Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Alkawalin da muka muku, za mu zo mu cika alkawalin nan. Sheikh da ya zo jiya muka tattauna da shi, Sheikh mai suna Habibullah Ali Alkali, wannan babban malami wanda yake yana da so humble. In ka ce babban malami ne, shi ce a'a, shi almajiri ne na ilimi kawai. Amma in ka ji bakin shi yana karatu, ba shakka ka san Allah ya mishi baiwa na karatu. Shi zai join ma wannan lokacin ga Qibla FM, ya yi muna bayani kuma mu fahimce topicin da yake jiya ya ba mu magana kaɗan kan topicin nan. Yau muka alkawali za mu zo mu ci gaba. Ba da batan lokaci ba, mu je mu mishi sallama from base in Kano State, Nigeria. Muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh. Salamu alaikum, Sheikh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, Sheikh, ya kake, ya iyali?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To, muna maka barka da wannan lokacin Qibla FM, kuma muna fata a shirye kake mu ci gaba da karatun.
Maraba lale, ni ma ina muku maraba baki ɗaya, Malam Fuad, da dukkanin jama'ar da suke sauraron wannan shiri naka mai albarka.
Mun gode. Sheikh, tarihin musulunci yana da daɗin ji kuma yana da sabo, yana da zurfi. A ba ya yi shi rana ɗaya, amma every now and then ana cire wasu ɓangare ne sha shiga wurin nan a ji karatu. A wannan lokacin gon Qibla FM za ka shiga da mu Abubakar, Umar, Ali, Osman, wa'an bayan Allah an san su, su ne halifofin nan. Amma akwai wasu mutane guda guda 12 ka ce manzan Allah ya yi zancen su kuma ya abin yana nan karara. Amma so da yawa mutane ba mu jin menene manzan Allah ya faɗa game da su, kuma menene position su, matsayin su cikin sha'anin musulunci. Ina son ka doki abin magana, kana da minti, wato mu ce kusan awa ɗaya, ka yi bayanin ka sauke, na sake shigowa mu mika maka wasu tambayoyi. Bismillah, Sheikh, on Qibla FM.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأبرار المنتجبين وجميع الأنبياء والمرسلين. ‘Yan uwana musulmi baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda ka kawo wannan tambaya jiya, na fara maka bayani cewa ita wannan tambaya da yawa wasu suna da ra'ayoyi ma tukunna a kan. Akwai waɗanda suke da tambaya halifofin Allah guda huɗu ne ko kuwa halifofin manzon Allah guda 12 ne. Akwai da yawa wanda suke ganin tambayar ma ba ta da amfani a duniyar musulmi ta yau, saboda kamar suna ganin ba ta da wani tasiri ko wani rawa da za ta iya takawa ko gudunmawa da za ta iya bayarwa wajen warware wata matsala daga cikin matsalolin musulmi a wannan duniya tamu ta yau. Amma a gefe guda akwai waɗanda suke ganin ba haka ba ne. Ba wani abu wanda addinin musulunci ya taɓa ya yi magana a kansa face yana da amfani, ko da kuwa wani bango amfani sawa ce daga gare wannan matsala ɗin. Na faɗa maka, ya tabbata musulmi duka sun sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah ya aiko shi domin ya shiryar da wannan al'umma ɗin, da fitar da ita daga duhun ɓata zuwa haske na shiriya, daga bauta ta wani Allah zuwa ‘yanci na bautar Allah subhanahu wa ta'ala, mutum ya zamo maɗaukaki ta hanyar zamo wata bawan Allah tsantsa kaɗai. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, bisa imanin dukkanin musulmi na duniya, babu wani abin da zai amfani musulmi face sai da manzon Allah ya yi bayaninsa kuma ya nuna. Kuma wannan Abubuwa da manzo Allah ya nuna wa al'ummarsa, riko da su shine riko da shari'a. Ko da kuwa ana ya to sai ga shi hadisi daga hadisan musulmi wanda al-Imam an-Nawawi ya kafin sa arba'un, da Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa mutane cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, na hore ku ku riko da sunnata da sunnar halifofi na shiryayyu. To kaga wannan kamar yadda ya zo a cikin usulu na addini, usulul fiqh, dukkanin umarnin da ya gangaro daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, asalinsa ana ɗaukar wajibi, sai in akwai wani zo ya keɓance wannan hukuncin da cewa ba na wajibi ba ne. Don haka dukkan musulmi sun fahimci wannan hadisi akan cewa manzo Allah yana umartar al'ummarsa bisa wajibci su riko da sunnarsa, sannan su riko da sunnar halifofinsa shiryayyu. Waɗannan halifofi na manzo Allah sanda manzo Allah yake rayuwa ba su fara bayyana ba, ko in ce ba su fara faruwa a cikin duniyar samuwa ba, wanda za a zo a ce ga su su ne halifofin. Saboda haka sai zama a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ana neman a san suwaye halifofin nan nasa wanda manzon Allah yayi umarni cewa a riƙe sunna su. To sai al'umma suka kashi biyu. Rabuwar su kashi biyun nan ya samo asali tun daga abubuwan da suka faru a bayan wafatin manzon Allah, wanda babu wani wanda yake ja cewa an samu nau'i na saɓani lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya koma zuwa ga ubangijinsa maɗauki, wanda saɓanin nan ya faru ne akan wa zai jagoranci al'umma. Wani ɓangare suka ga cewa Sayyidina Abubakar shi zai jagoranci al'umma, wanda fi'ilan kuma a aikace shi aka yi wa mubaya'a, ya zama ya gudanar da iko a matsayinsa na shugaba na musulmi. A gefe guda kuma akwai waɗanda ke ganin a'a, ba shi ne zai shugabanci al'umma ba, wanda kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito mana, Nana Fatimatu Zahara tana daga cikin mutanen da ta samu saɓani da shi akan matsaloli da yawa, wanda wannan ɗaya ce daga cikin matsaloli ɗin. Sayyidina Aliyu ya tabbata a tarihin musulunci cewa lallai bai yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a ba, saboda shi yana da mahanga cewa ba Sayyidina Abubakar ba jagorancin musulunci. Akwai hadisai da dama da ko kamar wanda shi Al-Bukhari ya rawaito cewa Sayyidina Ali ya zauna tsawon wata 6 bai yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a ba. Daga baya sai nemi sulhu da shi, ya masa mubaya'a ta sulhu. To a taƙaice dai shine wannan ra'ayoyi guda biyu sai suka bayyana wajen fassara suwaye halifofin manzon Allah ɗin nan wanda annabi ya yi umarni a riko da sunna. Wani ɓangare suka tafi akan cewa halifofin nan su ne waɗannan waɗanda suka zo suka gudanar da iko, suka jagoranci al'ummar musulmi a jere su huɗu: Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, wanda ake kiran su al-khulafa'ul arba'atu, ma'ana halifofi guda huɗu. Waɗanda suka ƙarfafi wannan nazariya ɗin ko wannan tunani ɗin ko wannan fahimta ɗin, babban abin da suka dogara da shi shine hadisin da Al-Bukhari ya rawaito, wanda manzon Allah yake cewa halifanci a bayana zai fi zangon lokaci na shekara 30. Al-khilafatu min ba'di 30 ama. Sai suka auna sai ga Sayyidina Abubakar ya yi jagoranci shekara 2 da wata 2, suka ga Sayyidina Umar ya yi shugabanci na shekara 10, Sayyidina Usman ya yi shugabanci na shekara 12, kaga in faɗa shekara 24 kenan. Sannan Sayyidina Ali ya zo ya yi shugabanci na shekara 5 da wasu 'yan watanni, wanda shi ya baka shekara 30 ba kamar wata 6. Sai suka ce to Sayyidina Hassan al-Mujtaba dan Imam Ali ɗan na Fatimatu Zahra Khilafancin da ya yi wanda bai haura wata 6 ba shine ya fice wannan shekara 30 ɗin. To wannan shine zangon khalifancin khulafa'ur rashidun, shi yasa sai ake cewa halifofin nan guda huɗu ne. Wannan shine fahimtar Ahlus sunna wal jama'a tun daga lokacin sahabbai har kawo yau. To a ɗaya gefe kuma aka samu biyu wanda su kuma suke cewa a'a, tushen wannan fahimta shine wannan jan da Sayyidina Ali na cewa lallai bai ga cancanta ya zama Sayyidina Abubakar shine zai jagoranci mutane ba, yana ganin shine a haƙƙo da ya jagoranci mutane. To masu wannan fahimta sai suka ɗabbaka wannan cewa to lallai halifofin manzon Allah nan da yake ake a yi riko da sunna su bayan tasa halifofi ne guda 12, domin shi manzon Allah ɗin ya yi bayanin adadin su da cewa guda 14 ne, guda 12 ne, kamar yadda ya zo a cikin riwayoyi na musulunci masu yawan gaske. Ɗaya daga ciki shine riwayar da Ahmad bin Hanbal ya rawaito, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa bayan an tambayi wani sahabi kamar yadda na faɗa maka jiya, Abdullahi dan Mas'ud, to kun tambayi manzon Allah dangane da wanda za su jagoranci waɗannan al'umma ɗin? Ahmad bin ya rawaito a cikin sa hadisi da 81 wa wannan babu yana ana cewa wa yajibu wa huwa al-Qur'an fa qala lahu rajulun. Mun kasance muna zaune Mas'ud yana koya mana Alqur'ani, sai wani mutum yake da shi, ya Aba Abdurrahman, hal sa'altum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kam yamliku hadhihi al-umma min khalifa? Ya kai baban Abdurrahman, Abdullahi dan Mas'ud kenan, shin kun tambayi manzon Allah kuwa a zaman da kuka yi da shi khalifofi nawa ne za su jagoranci wannan al'umma din? Faqala Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud sai amsa masa ya ce, ma sa'alani anha ahadun منذ قدمت العراق qabla. Ban taɓa samun wani tun da na zo ƙasar Iraki ya tambaye ni irin wannan tambayar ba gabanin ka, ma'ana kai ne farko. Sai ce na'am, lallai mun tambaye shi. Laqad sa'alna rasulullahi faqala, lallai mun tambayi manzon Allah sai yake da mu 12 ka iddati nuqaba'i bani Isra'il, guda 12 ne khalifofin da za su jagoranci wannan al'umma ɗin daidai da waɗannan wakilan na bani Isra'ila da Annabi Musa ya naɗa musu, kamar yadda Allah yake cewa wala qad ba'athna can cikin suratul Ma'ida Allah yana cewa wa ba'athna minhum 12 naqiba, mun aika musu wakilai guda 12. To sai ya zamo kamar tasbihi ne, wato kamantawa ce manzo Allah da waɗanda za su jagoranci al'umma a bayansa da waɗancan adadin naƙiban bani Isra'ila. To masu wannan fahimta sai suka tafi akan dogaro da irin wannan hadisan da hadisai makamantansa masu yawan gaske, wanda za ka samu wannan bayanin adadi ɗin a cikin Sahihul Bukhari, za ka same shi a cikin Sahihul Muslim, za ka same shi a cikin Mustadrakul Hakim, za ka same shi a cikin Majma'uz Zawaid, za ka same shi a cikin Musnad Ahmad, za ka same shi a cikin Yanabi'ul Mawadda na Kanduzi. Dukkanin su annabi yana wahada lafazi, ma'ana yana ɗayanta lafazi da cewa waɗanda za su zo a bayansa guda 12 ne wanda za su jagoranci wannan al'umma ɗin. Saboda haka sai suka tafi akan cewa lallai nassi wanda ya gangaro daga bakin tsarka abin tsarkakewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam shine adadin 12. Don haka kenan za a shiga lalube ne ina waɗannan halifofi guda 12 su, domin kamar yadda kake faɗa a gabatarwarta cewa da gaske ne abin da ya shuhura a kunnuwanmu Da karance-karancenmu da abubuwan da mukan ji tun da muka taso a bakin malamai shine halifofin manzon Allah khulafa'ur rashidun guda huɗu ne. To amma ko da yaushe kuma bayan cin karo da irin wannan fahimta ta biyu, to idan ka zo kana ta bincike, kana ta bincike, kana so ka tantance tsakani tun daga tushen cewa guda nawa ne, 12 ne ko huɗu ne, to sai ka ga cewar duk sanda kake ƙoƙarin ka samu wani nassi mabayyani wanda za ka iya riko da shi game da cewa adadi nawa ne waɗannan halifofi ɗin, to ba fa ka cin karo sai da nassin 12 ɗin nan. Duk sanda ka nemi guda huɗu ne ko guda wani adadi ne, sai ka ga dai babu wani nassi da za a iya nuna maka shi kuru-kuru. Har kawo yanzu nan dai ni kamar ni a matsayina na ɗalibin ilimi ban gushe ba ina nema cewa a ina aka samu wato tushen imani da cewa halifofin da manzon Allah ya yi umarni a yi riƙo da sunnatu guda huɗu ne. Har kawo yanzu nan ban ci karo da wannan nassi ɗin ba, sai dai in Allah ya sa wani ya sani da zai ƙare ni, to lallai ina maraba da shi. Amma dukkan nasofin da nake cin karo da su a duk inda na leƙa na duba, to za ka ga dai guda 12 nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake faɗa. To bisa kuwa cewa addini wato tauƙifi ne komai nasa irin wa'annan abubuwa, ma'ana kana jira ne ka ji cewa Allah ga abin da yake, manzansa ga abin da yake, shi a nan ake riƙa addini. To wannan ya sanya cewa lallai fahimtar nan ta 12 a bar mutum ne a matsayinsa na mabiyin manzon Allah mai ƙoƙarin ya ga ya cika umarnin manzon Allah da yake masa ya riko da sunnarsa da sunnar halifofinsa, to ya shiga ina 12n nan za su fito. To wannan kenan. Sannan nan abu na biyu shine da zai zo tambaya ta biyu shine ya za in san guda 12n nan? Domin wani yana iya cewa da kai, eh, waɗancan guda huɗu da aka faɗa za su iya zamowa su ne huɗu na farko, sannan sai a samu wasu huɗu na tsakiya, sannan a samu wasu huɗu na ƙarshe, kaga an cika 12. To wannan shi ma abu ne da yake buƙatar bincike. Domin a rayuwar sallam tun Allah ya aiko shi, mun dinga ganin in mutum yana bin nassoshi na addini zai dinga ganin gurare da yawa da manzon Allah yake yin wasu jawabai wanda suke nuna nau'i na cewa kamar yana riƙar wani mutum a matsayin wazirin. Idan ka ɗauki riwayar da al'imamu Tabari ya kawo a cikin tarihinsa ko wajen bayanin lokacin farkon saukar wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kawo riwaya daga Abdullahi ɗan Abba, wanda shi kuma ya rawaito ta daga Imamu Ali ɗan Abi Talib. Imamu Ali ɗan Abi Talib yake ga Abdullahi ɗan Abbas, yake cewa da shi lokacin da wannan aya ta saukar wa manzon Allah, wa anzir ashirataka al-aqrabi, aya da take cikin suratul Shu'ara, ya ce sai manzon Allah ya kira ni. Da ya kira ni sai yake da ni, ya Ali, ya umarce ni da wani al'amari mai nauyi wanda nake tunanin yadda zan bullo mutane na a kansa. Sai Jibrilu ya zo yake da ni, ya Rasulallah, lallai wannan umarnin da Ubangijinka ya maka, in fa baka yi da shi ba, Ubangijinka ba zai barka ba. Don haka ka tafi gidaddajin Bani Hashim, Bani Abdulmuttalibi, ka tattaro min maza kira su zuwa ga a gida. Imamu na Ali yake ba na je na tattaro ne je sun ko su haura da mutum ɗaya, ni ne na fi su ƙarancin shekaru, domin lokacin sai jina Ali bai wuce shekara 10 ba zuwa da ɗan ɗoriya. Yace da suka taru, manzo Allah ya sa aka yi musu gurasa ta sa'i guda, kamar a ce kwan mudu guda. Sannan aka kawo naman akuya, aka zama shi ne abin da aka yi abin haɗi da shi. Da aka yi wannan gurasa aka kawo, manzo Allah sai ya ɗauki wannan naman akuyar sai ya yaga shi da haƙorinsa mai albarka, sai ya jajjefa a gefen akushin wannan abinci. Sannan yake da su su gabato.
Imamu na Ali ke cewa wannan abinci ba wani mai yawa ba ne da ya wuce a ce wani mutum a cikinsu in ya dage ko mutum ɗaya biyu su iya cinye shi ba. Sai ce amma haka suka dinga cin abincin nan, manzo Allah mu'jiza ta sauka, su 40 ɗin nan sai da kowa ya ci ya ƙoshi, ba a ganin abincin yana raguwa sai dai sawayen ƴan yatsun. Sannan ya ce a kawo abin sha, aka kawo abin sha a cikin wata salka, abin da aka yi kaman a ce farau-farau ne na nono. Manzo Allah ya sa aka dinga miƙa masa, shi ma Sayyidina Ali ya ce ba wani abin sha ne mai yawa ba, ɗaya daga cikin su ko ɗaya biyu za su iya shanye shi, amma aka yi zagaya su 40 ɗin nan kowa sai da ya sha ya ƙoshi kuma bai ƙare ba. Sannan sai da ya zagayo hannun ma'aikin Allah sannan ya karɓe shi ya ƙara shi. Yace to ana gama wannan, manzo Allah yana shirin zai tashi ya isan musu da saƙon da Allah ya umarce shi, sai Abu Lahabin, ɗaya daga cikin baffanninsa, dama ya faɗa yake baffaninsa guda huɗu ne a cikin taron, Abu Lahabin da Abu Ɗalibin da Abu Hamza da Abbas.
Kibla FM.
Lokacin su suka rage a raye a cikin mazaje a 'ya'yan Abdulmuttalib, sai da jikokin Abdulmuttalib da 'ya'yan jikoki. Yace sai Abu Lahab ya azarbaɓi ya faɗi kalma mara daɗi, ya ce la haddakum, ya ce la hadda ma sahirakum sahibukum, ya ce ka ya girmama irin abin da ma'abocin ku ya sihirce ku da shi, yana nufin manzon Allah. To manzon Allah saboda hikima irin tasa sai ya ƙi ya haɗa kalmomin kalma mai kyau da kalma ta Abu Lahab mara kyau a majalisi guda ɗaya, sai ƙyale su suka tafi. Sai wasu gari su ka ga abin da baffan ka jiya ganye ne da shi na mugunyan zance, ka kuma kira mun su su kuma taruwa. Suka kuma taruwa, sai Ibn Aliyu yake cewa aka kuma maimaita abin da ya faru jiya na mu'jiza. Sannan sai manzon Allah ya tashi a tsakiyar su yake bana tambaye ku ba, shin kun san wani a cikin gidajen Larabawa wanda ya fi ni alkhairi a tsakanin jama'a da suka ce ba mu sani ba? Yake to ku shaida wallahi na zo muku da alkhairin duniya da lahira. Ubangiji na ya umarce ni in shaida muku babu abin bauta da gaskiya sai shi, ni kuma jakadansa ne. Sannan kuma ya umarce ni a cikin kuwa zai dafa min domin in isar da wannan saƙo, ya zama shine ɗan uwana na, waziri na, magaji na kuma khalifa ta a cikin ku. Imamu na Ali yake cewa duk suka sunkuyar da kansu, aka rasa wanda zai yi magana sai ni da na fi su ƙarancin shekaru, ni na miƙe na ce ana ya Rasulullah, ni ne zan maka wannan aikin ya ma'aikin Allah. Manzo Allah sai ya zauna, ya ce ya zauna. Sannan ya sake maimaita wannan kira a cikin mutanensa, ba wanda ya sake amsawa. Sai Sayyidina Ali ya kuma miƙewa yake ni ne ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce zauna ya Ali. Sai a karo na uku ba wanda ya amsa a cikin wannan dangi nasa mafi kusanci zuwa gare shi, dangin Bani Hashim. Imamu na Ali ya kuma miƙe aikin ni zan taimake ka ya Rasulullah. Manzo Allah yake, in ji Imamu Ali, sai ya dafa kanka faɗa ta, ya ce inna hadha akhi wa waziri wa warisi wa khalifati fikum fasma'u lahu wa ati'u. Wannan lallai shine dan uwana, waziri na, magaji na kuma khalifa ta a cikin ku, dan haka ku ji daga gare shi kuma ku masa biyayya. To har aka tashi a wannan taro, kamar yadda shi Tabari ya sa a wannan riwaya, Abu Lahabin yana yi wa mahaifin Sayyidina Ali, Abu Ɗalibin, inda kowa ya sani Abu Ɗalibin baba ne na manzon Allah, kusan ma ya girmi mahaifin manzon Allah Sayyidina Abdullahi, kuma shaƙiƙin mahaifin manzon Allah ne, kuma shi ya rene shi ya riƙe shi har ya girma har ya aure har Allah ya aiko shi yana tare da shi. Dan haka Abu Lahab ya kalle shi yana cewa ga shi nan ƙarshen taron shi ne ya maka horo ka bi ɗan ƙaramin ɗan kanka. To kaga in ka kalli wannan hadisi ne wanda aka yi shi a farkon da'awa. Manzo Allah a cikin wannan hadisi yake umartar jama'ar da ya tara a gaban shi cewa wato fa bayan sun yi imani da shi, to kuma ga ɗan uwansa, su ji daga gare shi, su ji shi. Wannan ishara ce babba da take nuna cewa lallai Sayyidina Aliyu manzon Allah ya tsaye da shi a muƙami irin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake tsayarwa da annaba, kamar yadda ya faru da Annabi Musa bayan da aka aiko shi ya nemi cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya masa wanda zai zame masa waziri a cikin wannan hidimar da Allah ya dora masa.
jan ragamar al'umma domin shiryar da su. Yake cewa ko rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa. Wato Annabi Musa lokacin da Allah ya naɗa shi jakadanci aike shi wajen Fir'auna, sai ce to ya Allah, ka yalwata ƙirjina, ka yassare, ka sauƙaƙe al'amarina, ka kuma kwance kullin da ke kan harshena, ka kuma sanya mun waziri daga cikin ahalina, Haruna ɗan uwana, ka ƙarfafi bayana da shi, ka kuma agaje ni da shi, domin mu tsarkake sunanka, kai nusabbihaka kafiran da yawa, kuma wa nuzkuraka, mu ambace ka shi ma da yawa, innaka kunta bina basira. Sai Allah ya amsa masa take ce qala qad utita su'laka ya Musa, haƙiƙa an baka wannan burin naka ya kai Musa, mun naɗa maka Haruna ya zama wazirin ka, ku tafi tare da shi aikata wannan saƙo. To kuma bayan wancan na farkon da a kusan Allah sallallahu alaihi wasallam a kusan shekarun ƙarshe na rayuwarsa, a lokacin da za a fita yaƙin Tabuka ma yana ɗauko waɗannan ayoyin yana tabbatar da su akan Sayyidina Ali, yana cewa yanda Allah ya sauka ayoyi akan abin. Ina jin magana tana shigowa.
Na'am.
Kana mun magana ne dan bana gane me ke.
Ana jinka, bismillah, ci gaba.
Kana magana ne?
Ana jinka, ana jinka. Go ahead, Sheikh.
To, nakan ji motsi ne sai ɗauka kaman ko kana magana ne.
A'a, muna jinka yanda
Saboda haka sai manzo Allah a lokacin yaƙin Tabuka, sai manzo Allah yake gaya wa Sayyidina Ali cewa anta minni bi manzilata Haruna min Musa, lalle kai a tattare da ni irin matsayin da Annabi Haruna yake da shi ne a tattare da Annabi Musa. Kenan waɗancan ayoyi da suka faɗi irin abin da Annabi Musa ya roƙa wa Annabi Haruna ɗan uwansa, to iri ɗaya shi ma manzon Allah ya roƙa wa kenan Sayyidina Aliyu irin waɗannan matsayai, kuma Allah ya amsa masa. Don haka Sayyidina Ali shi ma Harunan manzon Allah ne. To kaga kenan wannan in ka haɗa wannan zai ƙara nuna maka cewa ashe Sayyidina Ali, kamar yadda Ibn Kasir ya rawaito a cikin tafsirinsa da ya zo yana tafsirin ayat cikin surat Ali Imran da yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Lallai manzo Muhammadu bai kasance mahaifi a wajen wani namiji a cikin ku ba. Ko wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qabli. Manzo Allah bai kasance wani ba face manzo ne wanda manzanni suka shuɗe gabanin. Afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum, yanzu idan manzon Allah yayi wafati ko yayi shahada a filin yaki sai ku juya ku bar addini. Sai Allah yake man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Lallai wanda ya koyi hakan ya juya wa addini baya, to bai zai cuci Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirin, wanda kuma suka tsaya kyam su ba su canza ba, to Allah zai kalli wannan nan aiki nasu kuma zai gote musu, ma'ana zai sakanta musu akan alƙawarin da sari. To Ibn Kasir ya kawo hadisi a ƙarƙashin wannan aya a tafsirinsa, yake cewa Ibn Abbas ya rawaito a lokacin rayuwar manzon Allah Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib ya kasance duk sanda ya karanta wannan aya yana cewa wallahi la nanqalibu ala aqabina ba'da in hadana Allah. Na rantse da Allah ba za mu taɓa canzawa ba bayan Allah ya shiryar da mu. Wala in ma ta qutila, wallahi in ma'aikin Allah ya koma ga Allah ko ya shahada, la amubiyanna ala ma mata alai, zan shuɗe in ci gaba akan abin da ya tafi a kansa har ya rasa rayuwarsa.
Yake cewa fa ana akhuhu wa ana akhuhu, ni ɗan uwansa ne, wa ana waliyuhu, ni ne majibincin lamarinsa wanda za a dawo gare shi in ba a same shi. Faman yakunu aula bihi minni, wane ne ya fi cancanta da manzon Allah in ba ni ba? To shi Imamu Ali da kansa yana wannan da'awar a lokacin rayuwar manzon Allah, yana cewa ni ne waliyin manzon Allah. Yana fassara wannan aya sai ya ɗabbaka ta a kansa, yana cewa akwai wani da ya fi ni cancanta ya gaje shi, ya zama ɗan uwansa, ya zama wali lamarinsa. Ɗungurgun kuma in ka ɗauka ka kalla shi ne, sai ka ga cewa shi manzo Allah ɗin lokacin da bai wuce saura wasu ‘yan watanni ba ko kwanaki ma zai koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, hajjinsa na ƙarshe. Ko da yake kafin mu zo hajjin ƙarshe ya kamata in kawo wannan. Lokacin da manzo Allah ya fatahu Makata a shekara ta 8, shekara da ta zagayo sai manzo Allah ya haɗa karafkar da za ta tafi aje a aikin hajji, amma sai bai zamo ya ɗaura ɗamara tafiya ya yi tare da su. Sai ya kirawo Sayyidina Abubakar, sai ya ba shi ya zama shi zai jagoranci wannan ayari, wannan karafka ta alhazai da za a je a aikin hajji na farko a cikin musulunci bayan an tsarkake Ka'aba, an tsarkake Makka daga bautar gumaka. To a daidai wannan lokaci sai Allah ya saukar da suratu Bara'a, wannan suratu Tauba cikin Alqur'ani, wadda take fara da bara'atun min Allah wa rasulihi ila allazina ahadtum min al-mushrikeen. Wato baran baran ya zo daga Allah da shi da manzansa zuwa ga duk waɗannan da kuka yi alƙawura da su na mushrikai, babu wani sauran alƙawari, Allah ya yanke shi, Allah ya tsarkake haraminsa, daga yanzu ba za a kare masa shirka a cikin harami ba. To manzo Allah sai ya ɗauki wannan sura sai ya kirawo Amirul Hajji, shine Sayyidina Abubakar, sai ya ba shi wannan in an je a karanta wa alhazai baki ɗaya da suka taru a Arfa domin su ji saƙon Allah, ga sababbin hukunce-hukunce Allah ya sauka. To Sayyidina Abubakar har ya fita ya tafi, kamar yadda Ibn Abbas yake rawaitowa a hadisin da Abdullahi ɗan Abbas ya rawaito. Ibn Abbas yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aiki, farkon hadisin yana da ɗan tsayi, amma bari in zo daidai wannan makɗa'i ɗin da nake magana a kansa. Ibn Abbas yake cewa thumma ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fulanan bi surati Tauba. Sai manzon Allah ya aiki wani, wannan wanan shine Sayyidina Abubakar. Sai a nan bai faɗi sunansa ba, yake wani. Ya aike shi da suratu Tauba. Fa ba'atha Aliyan khalfahu. Bayan ya tafi sai ya tashi Sayyidina Ali ya bi bayansa. Fa akazaha minhu. Sai ya je ya karɓi wannan saƙon daga hannunsa. Ma'ana wannan saƙon suratu Bara'a da aka ba Sayyidina Abubakar ya je ya isar da saƙon Allah wanda aka yi wa manzon Allah wahayi, ya zama wakilin manzon Allah ne shi a isar da wannan saƙon ga al'umma. To sai aka aiki Sayyidina Ali ya karɓi wannan wakilcin. Wa qala, manzon Allah da zai aika Sayyidina Ali ya karɓi wannan wakilci, sai manzon Allah yake la yadhhabu biha, ba wanda zai tafi da wannan saƙo illa rajulun huwa minni wa ana minhu, sai mutumin da yake daga gare ni yake, ni ma daga gare shi. Wato kamar abin da Bahaushe yake cewa da ni da shi ɗaya ne, abu ɗaya ne. Wato kamar yadda Annabi Haruna, nan ma wata magana ta sake dawowa, Allah yake faɗa a cikin wata aya da yake cewa izhab anta wa akhuka bi ayati, ku tafi kai da ɗan uwanka Haruna ya kai Musa da ayoyina zuwa ga Fir'auna ku isan masa da saƙo. To man Imamu na Ali shi ma ke yana da wannan muƙami. Saƙon da Allah ya saukar wa manzon Allah na wahayi a isarwa da al'umma, to Sayyidina Ali yana tare da manzon Allah. Idan da manzon Allah ba zai iya samun sukunin isar da wannan saƙon ba, to Sayyidina Ali ne akan wannan muƙami zai iya isar da wannan saƙo. Shine abin da wannan hadisi ke nufi. Domin Sayyidina Abubakar ai balarabe ne, kuma mabiyi ne, mumini ne a bayan manzon Allah, kuma ya fahimci girman wannan saƙo, zai iya isar da shi in isarwa ce wadda kowa kowa zai iya yi. To amma sai ga wahayi ya sake sauka. Akwai ruwayoyin da suke nuna sai Jibril ya zo ya sauka ya ce da manzo Allah, Ya Rasulullah, Allah ya ce a gaya maka wannan saƙo fa ko kai ne zaka isar da shi ko kuma wanda yake kamar kai ko wanda yake daga gare ka. Saboda haka manzo Allah ya aika nan da nan aka kira sayyidina Abubakar. Wasu ruwayoyi suna cewa da ya zo ma har yana kuka, yana cewa ba dai wani mummunan abu ba ne ya sauka a cikin sha'ani. Manzo Allah ya ce ka kwantar da hankalinka, babu wani abin da ya sauka a kanka wanda yake mara daɗi, bari dai saƙo ne ya zo daga Allah cewa ni kaɗai nake da wannan izinin isar da saƙon Allah, sai kuma mutumin da yake daga gare ni. Don haka Sayyidina Aliyu shine zai isar da wannan saƙo. To da aka zo kuma shekara ta gaba, shine shekara ta 10 kenan. To manzo Allah sai ya ɗaura ɗamara da kansa ya tafi aikin hajji. Ya ma sa aka yi ta shela, aka yi ta shela cewa manzo Allah ya ɗaura ɗamara zuwa aikin hajji da kansa bana. Duk wanda yake da iko ba ɗauke masa ba, ya taho ya fito ya zo ya ga yanda aikin hajji yake daga wajen manzon Allah. Saboda haka aka yi ta tururuwa ana fitowa, manzo Allah ya tafi wannan aikin hajji. To sai zama bisa ɗabi'a shine wannan aikin hajjin Sayyidina Ali baya Madina, shi yana Yaman. Manzo Allah ya aike shi Yaman, buɗe Yaman da yaɗa musulunci a Yaman da shiryar da mutane. Saboda haka sai manzo Allah ya aika masa da saƙo cewa to su haɗa a Makka, ya yi haramarsa daga ta hajji zuwa Makka, shi kuma zai yi harama daga Madina. To suka haɗu a Makka suka yi aikin hajjin su. Wani ruwayoyi suna cewa har lokacin da suka haɗu manzo Allah yake tambayar Sayyidina Ali da wani irin nau'in aikin hajji kai harama. Sai ce ya Rasulullah, lokacin da zan ɗaura ihrami na cewa ne ina yin harama da irin haramar da manzon Allah ya maka. Saboda haka ina cikin haramar ka ya Rasulullah. Sai manzo Allah yake cewa to ka zauna kar ka tuɓe ihramin ka, domin wahayi ya sauka cewa duk wanda ya taho ba dabba to ya canja haramarsa ta koma tamattu, shine ya sauke ihramin sa yayi umra kenan, ya jira kuma sai yau tarwiya ran 8 ga wata, sannan ya ɗauki wata sabuwar harama da aikin hajji. Allah ya saukar da sabon hukunci. Amma ni tunda na riga na ɗauko hadaya na yi kirani ne, to kai ma kana tare da ni a cikin wannan kirani. To da aka gama aikin hajji aka kamo hanya za a dawo. A hanyar dawowa da aka iso wani guri da shi ma ɗaya daga cikin mawaƙitul hajji ne, gurin da ake ɗaukan harama da aikin hajji, ana cewa da gurin Aljuhfa. To akwai wani kwazazzabo a kusa da wajen, ana cewa da shi wato Humma, Gadiru Khum, wato kwazazzaban Khum. Manzo Allah yake duk jama'a su sauka a nan da suke tare da shi. Aka sauka, manzo Allah ya sa aka share ƙayoyin da ke filin, sannan manzo Allah ya sa aka ɗaɗɗaura abubuwan da za a yi rumfa saboda a samu inuwa, akwai rana a lokacin mai tarin yawa. Sannan manzo Allah ya fito, da ya fito aka tara masa duwatsu da rairayi, aka ɗora turada a kai, aka yi masa kamar mimbari inda zai hau kowa ya gan shi bayani. To manzo Allah ya hau kan wannan tudun, ya zo da Sayyidina Ali yana riƙe da shi a hannunsa, ya tsaye da shi a gefensa. Sannan manzo Allah ya yi wa mutane doguwar huɗuba wanda a cikinta yake tambayar su, yake cewa alastu aula bil mu'minina min anfusihim, ni yanzu nan da nake tsaye a gaban ku, ni ne manzon Allah, ni ne annabin Allah, ni ne cikamakin annabawa da manzanni, ban fi ku cancanta in yi iko da ku ba akan yanda ku kuke iko da ku da kawukan ku. Sahabbai da baki ɗaya a wannan waje suka ruɗe suna cewa bala ya Rasulullah, wallahi haka nan yake ya ma'aikin Allah, domin sun san dama Allah ya yi musu umarni da su cewa lallai su shugabantar da annabi akan sama da yanda suke shugabantar da kansu, kamar yadda ya zo a cikin suratul Ahzab. Allah yake cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shi yafi dukkan mu'minai cancanta da kawukan. To manzo Allah sai yake tuna sai su wannan muƙami nasa akan. To da suka amsa suka ƙara jaddada sallama wasu ga wannan matsayi na manzon Allah, to manzo Allah sai ya kama hannun Sayyidina Ali ya ɗaga shi sama, yake cewa to man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, wanda na zama ni ne nake da wannan muƙami a kansa cewa ni ne aula bihi min nafsihi, na fi shi cancanta da kansa, to Ali ma haka yake a kansa. Sannan yayi addu'a yake Allahumma wali man walahu, ya Allah ka jibinci wanda ya jibinci Ali, wa adi man adahu, sannan ka ƙi wanda ya ƙi Ali. To kaga waɗannan abubuwa haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga farkon da'awarsa har zuwa saura 'yan watanni, domin hajjin ban kwanan nan dai da aka yi ta a shekara ta 10, Wannan taro da manzo Allah ya tara sahabbai, ya ɗaga hannun Sayyidina Ali ya naɗa shi irin wannan matsayi, ya ƙara bayyanar da shi a ranar 18 ne ga watan Zulhijja. Manzo Allah da ya dawo Madina, watan Zulhijja ya ƙare, aka shiga ga Muharram, sabuwar shekara, wata ya ƙare, watan Safar ya ƙare, ana shiga Rabi'il Awwal, kwana 12 kamar yadda ya zo a wasu riwayoyi, manzo Allah ya kaure koma ga Allah. A wasu riwayoyi kuma tun a ƙarshen watan Safar 28 ga shi manzo Allah ya ƙaura ya koma ga Allah. To iri irin waɗannan nan firjit da kuma faɗinsa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa in ya koma ga Allah, kamar yadda ya faɗi wannan a filin Arfa, Jabir Ibnu Abdullahi al-Ansari, kamar yadda Tirmidhi ya rawaito, yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa ala naqatihi al-qaswa yawm Arafa. Lallai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kan taguwarsa da mai suna alƙaswa a ranar Arfa, yana faɗa yana cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, ana tarikun fikum ma in akhadtum bihi lan tadullu. Lallai ni zan bar muku abin da in kuka riƙe shi fa ba za ku ɓata ba. Kitab Allah wa itrati ahla bait. Wannan abun ba wani abu ba ne, littafin Allah alqur'ani kenan, da kuma tsatso na ahalin ɗakina. To in ka haɗa waɗannan abubuwan da yawa, saboda haka waɗanda suke kallon cewa lallai waɗannan kalifofi da annabi yake guda 12 ne, to Ali ɗan Abi Talib shine na farkon farkon su, domin shi annabi ya ta nunawa tun daga farkon da'awa har zuwa ƙarshen da'awa kafin ya koma ga Allah, shi yake nunawa a matsayinsa na khalifa, a matsayinsa na jagora, a matsayinsa na waliyi amrin al'umma, waliyin al'amarin al'umma, a matsayinsa na wazirinsa kamar yadda Haruna yake a wajen Annabi Musa. Sannan kuma ya zo ya ammame yake cewa a riƙe alƙur'ani a kuma riƙe Ahlul Bait, wanda shi Sayyidina Ali shine shugaba a cikin Ahlul Baiti. Kenan waɗanda za su biyo bayan nasa masu 11 lallai kuwa daga cikin ahlul baitin za su fito, domin wannan umarnin na cewa a yi riƙo da su ya yi muɗabaka, ya yi daidai da wancan umarnin da muka fara faɗa tun farko cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, ku yi riƙo da sunnata da sunnar halifofina shiryayyu. Kenan in annabi ya ce a riƙe sunnar halifofi shiryayyu, kuma ya ce a riƙe Ahlul Bait ba za a ɓata ba, to kenan za a samu haɗuwar abin ne ya zamo waɗannan halifofi shiryayyu ɗin to kuma su ne dai waɗannan Ahlul Bait ɗin, domin duk umarnin iri ɗaya ne, annabi yana cewa a riƙe su riƙo wanda zai zama shine riƙo na addini, wanda kuma zai zamo wato a ƙarƙashin sa ne al'umma za ta samu shari'a ta zama a kan turba madaidaita. To wannan ra'ayi na biyu sai ya zama shine ra'ayin da Shi'a suka yi shuhura da shi, wanda to da yawa in suna faɗa da gaske ne sai ana ganin sa kamar bakon ra'ayi, kuma gaskiyar magana shine ƙira'a ce a cikin musulunci mai ƙarfi, wato fahimta ce a cikin musulunci mai ƙarfi, tana da mataimaka tun a rayuwar manzon Allah, tana da mataimaka a bayan wafatin manzon Allah, haka ta ci gaba da gudana. Akwai bambanci tsakanin wani lokaci mutane abin da ba sa fahimta shine, wato idan abu ya cika yin shuhura to yana iya danne wanda ba shi da shuhura, sai a dinga ganin kamar wancan din ma ba shi da samuwa. Gaskiya ne abin da ya fi shuhura musulmi suka fi sani shine halifofin manzon Allah guda huɗu ne: Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Wannan shi ne. Amma kowane musulmi ka ɗaga kace ya baka nassi daga manzon Allah akan cewa a ina annabi ya killace halifofinsa da guda huɗu, to gaskiyar magana za ka ga cewar bayanan duk da ake bayarwa, in akwai bayanin to har yau dai bai fito ƙarara ba. Za ka ga tawili ne, fassara ce, fahimta ce ake nunawa. To haka su kuma waɗannan su ma da suke faɗa cewar a'a lallai wannan fahimtar akwai ta, ko da ba ita ce kai shuhura ba, saboda wani lokaci shuhura akwai dalilan da suke kawo. Wani lokaci idan ba ku ne kuka riƙe madafan iko ba, kuka yi shugabanci tsawon lokaci ba, to zai iya zamowa fahimtar ku ko abin da kuka karatun ku ya zama an fahimce shi, ya zama a sai mutumin da yake bincike ya je ya bi diddigi shi ne zai iya zuwa ya da shi, amma a sarari, a fili, a kan titi ba za a iya ganin sa da sauƙi ba. Domin gaskiyar magana shine za ka tarar cewa al'amarin shugabanci matsala ce ta ɗan adam. Duk inda ka samu ɗan adam za ka same shi yana da saurin ya samu saɓani akan matsala in ta shafi shugabanci. Yasa da gaske wasu da suke tunanin kamar me amfanin ma tattauna irin wannan matsala ɗin a irin wannan lokaci yanzu, akwai abin da su suke hange, suna ganin kamar matsala ce ta shugabanci ta riga ta wuce. To amma abin da kuma ba su sani ba shine wanda su kuma suke ganin a'a, duk fa abin da kaga addini ya ajiye shi akwai amfanin sa. Wannan matsala ɗin ta gadar da abubuwa da yawa da suka biyo baya, kuma wanda har yanzu kuma musulmi ɗin suna wato mu'amala da waɗannan abubuwa ɗin. Bambancin fahimta a wajen aƙida, bambancin fahimta a wajen matsaloli na furu'a da suka shafi hukunce-hukuncen shari'a. Misali yanzu zan baka, duk inda ka je duniyar Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda su suke da fahimta cewa khalifofin manzon Allah al-khulafa'ur rashidun guda huɗu ne, zaka tara in za su sallah suna alwala, kuma in sun zo alwala wanke kafafun su. Sai ka ga wannan aiki ne da kullum ake yi. A daidai lokacin da in ka je duniyar Shi'a, su kuma wanda su kuma suka taba kan cewa a'a, halifofin manzo Allah fa manzo Allah ya faɗa da kansa guda 12 ne, kuma waɗannan halifofin dole daga Ahlul Bait za su fito, inda annabi ya ce a riko da sunnan halifofinsa shiryayyu, kuma ya ce a riko da Ahlul Bait da Qur'ani ba za a ɓata ba, to dole Ahlul Bait. To shi kuma duk inda ka je za ka ga in sun zo sallah su ma suna alwala, kuma za ka ga su in sun zo alwala ba sa wanke kafafuwansu, shafar kafa suke yi. To kaga kenan waccan mas'alar duk da wasu suna ganin ta shafi hukunci ne kawai, ta shafi shugabanci ne da siyasa da jan ragamar jagoranci, tana da alaƙa, gezarta tana shigo a cikin aƙidu. Kamar yanzu misali babin aƙida ma, barin baka misali. In ka je duniyar Shi'a ƙaɗibatan ba su yadda za a ga Allah ba, ko a duniya ko a lahira. La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar. Idan damu ba sa iya riskar Allah, shi kada yake iya riskar idan damu. Haka suka ɗauka, haka suka fahimta, haka suke da'awa sun koya daga wajen a'immarsu guda 12 tun daga kan sayyidina ba za ga Allah ba a duniya ko a lahira, domin Allah ba mata ba ne. Shi ko ido ba abin da yake iya gani sai abin da yake madda, wato abin da yake ya cika sharuɗan da ido ba sa haukar. To shi Allah duk waɗannan sharuɗan da suka saɓanin su laisa kamithlihi shay. Kaga fahimtar a lokacin da kuma Ahlus Sunna wal Jama'a da su kuma suka tafi akan cewa shugabanci khalifofi ne guda huɗu, su kuma sun yadda cewa a duniya za a iya ganin Allah, a lahira ma za a iya ganin Allah. A duniya suka ce ba wanda ya samu darajar ganin Allah sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama lokacin da ya Isra'i Mi'raj. Amma a lahira muminai duka ma za su ga Allah, har akwai riwaya da suke kawo cewa kamar yadda ake ganin wata a daren cika. To wannan na baka misali ne ƙwaya biyu kacal domin ka fahimci cewar, ko masu sauraron mu su gane cewa yanda wasu suke tunanin cewa matsalar shugabancin nan ta riga ta wuce, a ba ta wuce ba. Ma'ana zama a kan kujera a jagoranci sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'a da shi ne ake ganin ya wuce. Amma me hakan ya gadar a cikin fahimtar addini a ɓangaren aƙida da ɓangaren furu'a, hukunce-hukunce na shari'a, to akwai bambance-bambance masu yawa da wa'annan ɗin suka gadar. To shi yasa matsalar da gaske ne ba za ta gushe ba ana tattauna ta ila an yarisa Allahu al-arda wa man alaiha.
Wow. Sheikh, ka yi bayani, Sheikh Habibullah Ali Alkali wanda ke daga Kano, Nigeria, shi ke tare da mu on Qibla FM. Ka yi karatu kuma ka karatar, mun ji kuma mun take note. Akwai wasu tambayoyi kaɗan da zan yi ma Sheikh ya so warware muna wannan tambayoyin na sa'an nan mu buɗe phone lines mu doki kira ɗaya ko biyu mu kare, domin Sheikh mun sake dawowa da shi inda ya buɗe na akwai magana da yawa, amma na san shi da kanshi saboda ƙarancin lokaci ne Yake summarize wasu ɓangaren nan, amma in muka dawo na san kaman ya shiga da mu zurfi ƙwarai. Sheikh, kaga wa'annan limamai 12, 12 imams ga muna jin sunayen nan, mu ji a ce a kikira wani lissafi dai 12. Wa'anga 12 na Abubakar, Umar, Osman da Ali, dukansu suna cikin 12 nan ko dai a'a ba su ciki? Wake cikin, wane ne ba shi ciki? Muna so kai muna bayani a game da wannan tambaya. Bismillah, Sheikh.
To, waɗannan limamai guda 12, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Sayyidina Usmanu ba sa ciki. Sayyidina Ali shine na farkon, sannan sai ‘ya'yansa guda biyu, Al'imamul Hassan babban ɗansa kenan, ɗan na Fatimatu Zahra'u na fari. Sannan sai ƙaninsa mai bi masa Al'imamul, to sannan sai ɗan Imamu Husaini Aliyu Zainul Abidina. Sannan shi ma sai ɗansa Al'imamu Muhammadu Bakir. Sannan shi ma sai ɗansa Al'imamu Ja'faru Sadiq. Sannan shi ma sai ɗansa Al'imamu Musa Al-Kazim. Sannan sai shi ma ɗansa Al'imamu Aliyu Rida. Sannan shi ma sai ɗansa Al'imamu Muhammadu Taqiyul Jawad. Sannan sai shi ma ɗansa Al'imamu Aliyu Naqiyul Hadi. Sannan shi ma sai ɗansa Al'imamu Hassan Azzakiyul Askari. Sannan shi ma sai ɗansa Al'imamu Muhammadul Mahadi. Waɗannan su ne waɗanda suke lissafin 12 wanda suke fassara adadin da Annabi ya faɗa, to da wannan guda 12n ake fassara wannan adadin. Sayyidina Abubakar baya ciki, Sayyidina Umaru baya ciki, Sayyidina Usmanu baya.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Shaika Habibullah, wannan bayanin kanga ya sa wani tambaya kuma daban ya shigo cikin yina tunanina. Wa'annan Abubakar, Umar, Osman, ukunga kace ba su ciki, to su menene matsayinsu?
Na'am.
Domin tarihi ya nuna kaman khalifa na farko Abubakar, na biyu Umar, na uku Osman, sannan aka zo kan Ali. Kana nuna cewa kaman wanga ukun nan duka, Abubakar, Umar, wato Osman nan, menene matsayinsu inda ba su cikin lissafin nan? Wani mulki suka yi na musulunci ne ko dai a'a wani abu ne daban? Domin an ce su ne halifofin manzon Allah na farko har uku kenan, sannan Ali ya biyo. Mun get confused, ai muna bayani, Sheikh.
Su kamar yadda na gaya maka cewa saɓani ne ya faru bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda shi tun a rayuwar Annabi, Annabi yana da rai kafin ya koma zuwa ga Allah, sahabbansa sukan yi saɓani. Wani lokacin saɓanin yakan kai har gaban shi manzon Allah ɗin, kuma har yakan yi hukunci. Misali da zan baka a nan shine, a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai wani sahabi da ake kiransa Abdullahi ibn Amr bin al-As. Wannan sahabi din yana cikin matasa samari, domin babansa ya musulunta ne a shekara ta bakwai. Amr bin al-As ya musulunta ne a shekara ta bakwai ko ta shida bayan hijira. To ya yi hijira shi ma ya dawo Madina. Ɗansa ya zamo a lokacin da manzo Allah yakan zauna a tsakiyar sahabbai, sai yayi wani tunani shi wannan ɗana sa Abdullahi cewa ya kamata ko Annabi ana zaune za a zo a tambaye shi, wani lokaci zai buɗe baki ya yi mana bayani, ya yi wa'azi, ya yi shiryar da mutane, bai kamata wannan abin yana wucewa ba a rubuta shi ba. Saboda haka sai na nemo kayan rubutu, na dinga ƙoƙari ni in riƙa rubutawa don na koma gida in dinga haddacewa. Yace sai aka samu wasu sahabbai daga cikin Ƙuraishawa, sai suka tare ni, Suka ce da ni, me yasa zaka dinga rubutawa? Duk abin da ka ji daga wajen manzo Allah kake so ka riƙa rubutawa? Yace suka ce alhali ka san manzon Allah mutum ne, wani lokaci yana cikin walwalar da zai yi magana, wani lokacin yana cikin kunci zai yi magana. Yace to da na ji sun faɗa min haka sai na daina rubutawa, kamar su ba su da fahimtar a riƙa rubutawa. To manzo Allah shi kuma sai ya ga na daina rubuta, sai ya tambaye ni, sai na ba shi labarin abin da ya faru. Sai manzo Allah ya kalle ni ya ce da ni in ci gaba da rubutawa, na rantse da wanda raina yake cikin ikonsa ba abin da yake fitowa. Manzo Allah sai ya nuna bakinsa, yake ba abin da yake fitowa daga wannan baki sai gaskiya. Idan ka je ka tuba Kitabul Ilmi a cikin Turmu Abu Dawud, Sunanu Abi Dawud, za ka ga wannan hadisi da ya rawaito shi an Abdullahi bin Amr bin al-As qala kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li ahfazahu, fanahatni Quraish wa qalu ataktubu kulla shay'in tasma'uhu min Rasulillah wa huwa basharun yatakallamu fil ghadabi war rida, fa amsaktu an al-kitabi فذكرت ذلك لرسول الله فقال اكتب فوالذي نفسي بيده ما يخرج من في إلا الحق. Wannan shine hadisin da manzo Allah ya yi umarni wa shi wannan sahabi yake ci gaba da rubuta, saboda haka ya ci gaba da rubutawa. Kaga wannan saɓani ne aka samu tsakanin wannan sahabi da wasu sahabbai daga cikin manyan Qurayshawa wanda su suna ganin ba a rubuta ba. Ko kuma ya zamo bayan wafatin manzon Allah, sai Sayyidina Abubakar da ya zo ya zama khalifa, Sayyidina Umar ya zo ya zama khalifa, sai ya zama kuma sai suka dawo da waccan fahimtar tasu ta cewa ba su ba da umarni a dinga rubuta hadisin manzon Allah. Sai suka zamo suna hana rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka sahabban manzon Allah an samu waɗanda sukan yi fahimta, kuma ko da sun fahimci ba fahimtar manzon Allah ba kenan, amma baya sawa su su canza ra'ayin. Wannan shine abin da ya faru. Fahimta ce sai Sayyidina Abubakar da shi da wasu sahabbai suka yi a bayan wafatin manzon Allah cewa Sayyidina Aliyu kaman Bani Hashim ne, kuma kaman gidaje da yawa na Larabawa waɗanda suka shiga musulunci daga Makka suna gaba da shi saboda irin mazajen da ya zubar musu a Badar da Uhudu da sauran yaƙoƙi waɗanda sabo za su murkuta musulunci, ya sa sadaukantaka sai ya share su, to sai zama da yawansu suna gaba da shi. Wanda kuma wannan abu ne musallam cewa da yawan sahabbai suna gaba da Imamu na Aliyu. Ibnu Taymiyya ma ya ambata wannan cikin Minhajus Sunna, yake cewa Sayyidina Aliyu bai samu soyayyar yawa yawa daga cikin sahabbai ba, sun karance suna kinsa. To wannan sai sa su suka yi ijtihadin ganin cewa kaman in an baki ya hau shugabancin nan, to wataƙila da yawa daga cikin gidajen Larabawa ba za su bi shi ba. Sai suka yi wannan ijtihadi. Ijtihadi ne suka yi wanda kuma ijtihadin ya saba da zahirin abin da ya fito na waɗancan nassoshi wanda muka yi ta ambatawa, wanda mun ga lokacin da manzo Allah ma ya naɗa shin ma ya tafi ya kai wani sako na Allah, ya jagoranci musulmi a je a isar da wani sako na Allah, amma manzo Allah ya bi bayansa da Sayyidina Aliyu ya ce a karɓo wannan saƙon, lallai Sayyidina Aliyu ne yake da haƙƙin isar da wannan sako ɗin. Dan haka ana iya samun sahabbai su ijtihadi, kuma ijtihadin sai zama ba daidai ba, kuskure ne, to wannan ba zai zama dalili na cewa kuma abin da suka yi din ya ɗauke shi a matsayin daidai ba. Halifancin da suka yi a bayan manzon Allah a bisa wannan fahimta ba daidai ba ne. Khalifa a gun Allah dai shine Sayyidina Aliyu. Abin da zaka fahimta a cikin wannan shine shi Allah yakan iya ya naɗa mutum, sai mutane su kuma su ki amincewa. To idan mutane suka ki amincewa, tunda Allah ba yana tursasa mutane ba ne da ƙarfin tsiya, sai ya ba su, sai ka ga na mutanen shi ya faru ya yiwu, shi na Allah kuma sai ka ga an mai da shi gefe. Ya faru wannan a zamanin Annabi Musa. Annabi Musa za shi munajati da Ubangiji, ya ɗauko ɗan uwansa Annabi Haruna ya naɗa shi a matsayin ya kalifance shi har ya je ya dawo.
Amma bayan ya juya ya tafi, sai Bani Isra'ila suka ƙasƙantar da lamarin Annabi Haruna, ba suka mai da shi gefe, sai suka zamto shugabancin da Annabi Musa ya naɗa musu na Annabi Haruna sai ya zama ba su yarda da shi ba. Dole Annabi Haruna ya koma gefe, ya zamo suka yi yadda su suka zaɓa wa kansu a wannan lokaci. Don haka shugabancin Sayyidina Abubakar da shugabancin Sayyidina Umaru da shugabancin Sayyidina Usmanu, ko kuma in rarrabe maka ma zai fi daɗi. Shugabancin Sayyidina Abubakar mutane ne suka zaɓa, su suka zaɓa wa kansu. Shugabancin Sayyidina Umaru, Sayyidina Abubakar ne ya zaɓa wa mutane shi. Shugabancin Sayyidina Usmanu combination ne tsakanin zaɓen Sayyidina Umaru da zaɓen wasu mutane da Sayyidina Umar ya zaɓa, ya ce su za su zaɓi halifa. To haka ne ya faru, amma zaɓen bai fito daga manzon Allah ba, ballantana a ce kuma ya fito daga Allah tabaraka wa ta'ala.
Interesting. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Sheikh Habibullah, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi magana, wai sahabbai ba su yadda wato su kalle wani yayi wasa da maganar shi. Ransu na bata wasa nan, kuma wani lokaci ma suna ya su doki matakin da yake in kai wasa ka koma can. To kaga wasu na tambaya, Sayyidina Ali, shin da aka ba Abubakar halifancin nan, ya ko da yake ka ce wai bai for some time bai sallama mishi ba, bai bashi allegiance ba, amma da daga bayan ya zo ya ce ya yadda kamar Abubakar halifa ne, ko dai a'a har ya bar duniya bai yarda kamar Abubakar ko Umar ko Usman halifa manzan Allah ba ne? Ya gaske maganan yake?
Dama ka san shi ai a wajen wato na gaba ake fahimtar yadda karatu yake. Shi Sayyidina Ali dama abu ne wanda yake karɓaɓɓe, duk duniyar musulmi da wanda ba musulmi ba sun san cewa shi malami ne a tsakiyar sahabbai. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da addini da ilimi da shari'a, to babban ɗalibi da ya zama babban malami a gabansa shine Sayyidina Ali. Domin duk wanda za ka ɗauka a cikin wanda suka rayu a gaban manzon Allah, to su za ka iya cewa kamar yadda suka zama sahabban annabi, ma'ana almajiran annabi, to haka kuma suka zama almajirai a gaban Sayyidina Ali. Saboda haka ki in ka cire manzon Allah bayan manzon Allah, to duk gaba ɗayan su almajirai ne a gaban su, shine malami. To sai dai kuma a ce wani almajirin ya fi wani kuma zama malami, kamar yaman yanzu ka ɗauki kuma Ibnu Abbas, to a cikin almajiran kuma da suke gaban Sayyidina Ali gaba ɗaya, to shi kuma kaga ai babu irinsa, Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Amma shi da kansa Abdullahi bin Abbas za ka ga ai yanda yake faɗan irin martaba Sayyidina Ali a fagen ilimi da makamantansu. Ya ishe ka dai hadisi ya zo, manzo Allah yana cewa ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, ni ne birni na ilimi, Aliyu shine ƙofar wannan birnin. To Sayyidina Ali abin da ya aikata a nan ake yin karatu a samu ilimi. Lokacin da Sayyidina Ali bai yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a ba, yana riƙe da cewa ni ne a haƙƙu, ni ne mafi cancanta da wannan kujera saboda waɗancan nasoshi duka da muka gabata. To da tafiya ta tafi, ya zama su musulmi da suka taru suka zaɓi Sayyidina Abubakar, ya Sayyidina Aliyu ya ga cewa to yanzu musulmi sun wa kansu zaɓi, gwamnati kuma ta kafu, ma'ana jagoranci ya zauna. To sai Sayyidina Ali ya ba mu karatu a nan kuma cewa to fa su mutane ba a musu shugabanci sai sun yarda, sai suna shi sa ma manzon Allah bai dage sai ya yi shugabanci a Makka ba, saboda mutanen garin ba sa. Sai da ya samu garin da mutanen garin suna so ya musu shugabanci, su ne mutanen Madina. Da ya dawo cikinsu, to sannan ya musu shugabanci, ya kafa musu daula. To yanzu tun da mafi yawan mutane Sayyidina Abubakar suka zaɓa, kuma gwamnatin sa gashi har ta zauna, to Sayyidina Ali shi Sai ya nuna mana karatu na biyu shine in an samu gwamnati ta kafa, ko da ba ita ce daidai da ya kamata a kafa tun farko ba, to kai kuma yanzu ya kamata ka zo ka taimaki wannan gwamnatin domin a kai ga cimma nasara. Ba ka ci gaba da faɗa da ita ba, sai ya zama kaman kuma al'amarin al'umma ya wargaje, ba za a samu daidaito ba. Wannan karatun kuma Alƙur'ani ya gaya mana shi akan Annabi Musa da Harun. Lokacin da Annabi Musa ya kafa Annabi Haruna ya zama shugaba bayan baya nan, da al'umma suka ƙi ba shi goyon baya, suka ƙi sallama masa, suka sallama wa wani, to sai Annabi Haruna bai ce tilas ya kafa musu shugabancinsa ba, sai ya ja gefe. Har shi yasa ma yake ba wa ɗan uwansa amsa da ya dawo yake cewa innal qauma istaba'afuni kadu an yaqtuluni, mutanen nan sun raunana ni, kai sun nemi ma kamar za su kashe ni, shi yasa na ja gida gefe. Da kaga na ja gefe ba wai don saba wa umarnin ka ba ne. To abin da ya faru kenan, Sayyidina Ali da ya ga al'amari ya koma haka, sai ya komo yana ƙoƙarin ina zai ba da gudunmawa, ina zai ba da shawara domin al'ummar da manzon Allah ya bari ta samu miƙewa ta kuma zamo ta kai ga nasara a rayuwarta. Domin baya nufin cewa dan bai zama shugaba ba sai ya zama ya wargaza al'umma, ta wargaje. A gunsa muka koyi wannan karatu kamar yadda muka koye shi a wajen Annabi Harun.
Beautiful. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Sheikh Habibullah Ali Alkali, Kano, Nigeria, shi ke tare da mu, yana bayani kuma yana amsa tambayoyin na. Shai kaga wannan tarihi yana da very sensitive. Sa'an nan kuma in kana jin tarihin da yake, kaga mafi yawanci mutane mun tashi batun wannan imamai guda-guda 12 nan ba mu taba ji ba. Daga baya muka zo muka samu labari kaman an yi manzo Allah an ce ya yi zance wani mutane guda-guda 12. Kagan shi sa ire-iren mu tambayoyin mu ya yawa cikin wannan topic in ga. Shi sa na ji daɗi yanda kake samun haƙuri kake answer wannan questions na, domin kaga maganan zamanin ga wani ya zo ce kaman a'a, bai kamata a yi wannan magana, ko ya kamata kowa ya yadda kama a'a, Abubakar ko Umar ko Usman, line yanda aka line su yanda ya kamata kenan. An ka ce final abin kenan. Kaga yanzu ka je ga rafanin manzon Allah, ka ce shi kuma ya disagree da wannan abin nan. Ga iyalin manzala da dama sun disagree da wannan abin nan. Shi yasa it's impossible wani zamanin ga ya zo ya ce maka kaman kai baka ka pick side ko baka ka entertain irin wannan tarihin nan. Ya kamata kana ji kuma kana aunawa kamar yadda kake muna karatu. Wanda kuke sauraron mu, muna so mu doki wani kira ɗaya ne ko biyu. In kana saulara she kana da wani tambaya ne, za ka kira ya so ka zo ka mika Sheikh wato Habibullah Ali Alkali ya muna bayani. Ta kira ɗaya ne ko biyu za mu ɗauka. Kuma alkawali muka yi, Sheikh, in ka samu lokaci muna so ka entertain mu again on Qibla FM, mu ci gaba da tattaunawa, domin akwai na gan ka summarize muna wasu ɓangaren karatu domin lokaci. Shi yasa muna fatan ka samu lokaci ka zo ka kasance tare da mu kuma a muna karatun da. Sheikh, wato matan manzan Allah a Saida Aisha.
Sallallahu.
To wannan ban Allah na an ce kaman sirrin manzan Allah da yawa ta sani. Abubuwan da yake manzan Allah wato ya yi na cikin gida ta sani, wani fira suna yi. Wasu wai ta kuma ba taba jin bakinta ta ce kamar manzan Allah ya ce akwai wani 12, kuma 12 nan ba Abubakar, ba Umar, ba Ali ciki ba. Wai daga baya ka kawo wani sunaye daban aka zo aka shanya aka ce jama'a ku reject Abubakar, ku reject Umar, ku reject wato Usman, ku kama 12 ga. Suka ce wai siyasa ne o, wai 12 da ka zo ka karanta nan wanda ka kira sunayen su ne wai siyasa ne. Me za ka gama waɗanda suke da wannan fahimta da suka ce wai siyasa kuma kuke yi? Na'am, Sheikh.
A maganganun naka akwai inda ban fahimta ba gaskiya.
Eh, na ce
ban mayyaze kalmomin da ka faɗa ba a wajen.
Wasu suna cewa wai da zuka fada sunaye wasu A cikin ko in ce dukan wannan limamai 12, sai ka ce ba Abubakar ciki, ba Umar ciki, ba Usman ciki, ka ce Ali shine na farko, sannan 'ya'yan shi har ƙarshe. To wasu suka ce wai wannan lissafin nan, sunayen da ka bayar nan, ba taba samun cikin matan manzan Allah kamar Saida Aisha, wai ta manzan Allah ta kawo hadisai da yawa, ba ta taba cewa manzan Allah ya ce kamar akwai wani limamai guda guda 12, ba Abubakar ciki, ba Umar ciki, ba Ali ciki ba. Saboda wannan suka ce wai siyasa ne ya sa wasu kuma suka kawo wani sunaye wanda ka karanta na wai sunaye politicians ne, wai yan siyasan zamani nan ne ka jero sunan su ka zo ka karanta da me za ka gama wannan mutane?
To ai ita siyasa, musulunci ba kaman wasu addinai ba ne wanda yana da alaƙa da wani gefe ba shi da alaƙa da wani gefe. Musulunci complete addini, komai yana cikinsa, siyasa na cikinsa, zuhudu na cikinsa, administration yana cikinsa, tattalin arziki yana cikinsa, harkar yaƙi da tsaro yana cikinsa, tarbiyya tana cikinsa, ba abin da babu a cikin musulunci. Saboda haka in wani ya ɗauko wani subject, wani maudu'i ya ce kaza siyasa ne, to yanzu yana so ya ce babu siyasa a musulunci kenan? Na fahimce shi? To in haka ne kamar ya yi wa addini fahimta mai giɓi, kamar ya gutsire wani ɓangare ya ce baya cikin addini. Shine abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, ma farratna fil kitabi min shay. Ba wani abin da wannan Alƙur'ani ɗin bai kunsa ba, babu shi. Siyasa ne, ibada ce, neman kasuwanci ne, aiki ne, komi addini ya taɓa shi. Har yanka dabba addini sai dai bayanin yadda za a yanka dabba. Har shiga ban ɗaki addini sai bayanin yadda za a shiga ban ɗaki. Har sa sutura addini sai da bayanin yadda za a sa sutura. Har cin abinci sai da addini ya bayanin yadda za a ci abinci. Har kwanciya bacci ai bacci sai da addini ya faɗi yadda za a yi. Har abokin gabarka in ka samu nasara a kansa, addini sai da ya gaya ma yadda za ka yi mu'amala da shi. Kuma manzo Allah yana gaya mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa ɗan siyasa ne. Domin ma'anar siyasa shine shugabanci da gudanarwa. To kowa annabi ya gaya mana cewa kowa ɗan siyasa ne, mai gudanarwa ne, kuma za a tambaye shi abin da aka ba shi gudanarwa. Ka gani? Yanzu hatta kaza ka ajiye ta a gidanka kana kiwonta, kai kana akwai siyasar da kake gabatarwa a kanta, kuma za a tambaye ka. Jaki ka ɗaure, kana da siyasar da kake gabatarwa a kanta, za a tambaye ka. Mutane ba inda za ka samu kanka ka ce addini ba shi da sai a kai. To wannan ɓangaren cewa siyasa ne muke kawo, sannan cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba a ji sun yi bayanin cewa wani, wannan yana daga cikin matsalar da take samu mu gaskiya. Wani lokaci sai mu tsawwara wani tunani a kwakwalwar mu, sai mu tsara shi, sai mu ce haka muke so addini ya kawo mana saƙon. Inda kaza kaza ne, ai da ya ce da mu kaza. Wannan kuma sunna ce ta Yahudawa gaskiya. Allah ya gaya mana cikin suratul Baqara, bai koye mana ba. Su ne wanda an kawo musu abu, to fa sun dinga cewa ya za a kawo musu shi ta wannan form ɗin, ta wannan siga, ta wannan kala ɗin. Ko inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara. Allah ya ce in gaya muku, in ji Annabi Musa yana gaya bani Isra'ila, ya ce da ni in gaya muku ku je ku yanka saniya. Me ya kamata su yi a ka'ida? Ba saƙo ya an gama ba? To tafi ku yanka saniya. Amma sai suka fara cewa qalu atattakhizuna huzwa, yanzu abin kuma izgilanci zaka koma riƙan mu da shi. Yanzu kana so ka ce mana batun a yanka saniya ma Allah ne ya aiko ka ka gaya mana? Ka gani? Sai suka fara kawo ra'ayoyinsu da fuskokin yadda suke so sako ya zo musu. Da ya tabbatar musu cewa saƙon Allah ne, sai suka ce to ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. To mun ji tunda saƙon Allah ne, yanzu gaya mana ya take ita saniya. Kaga duk sa ra'ayi ne ai a cikin hanyar da kai kake so sako ya zo maka. Nan ma bai ishe su ba, suka ce ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. A gaya mana ma kala, har kala suka tambaya ta saniya. To in ka ga mutum yana ƙoƙari ya ce ma inda kaza kaza ne, me yasa ba a samu kaza ba? Kamar wato ya kamata ne mu mu kalli me ya zo a Addini, ayoyin Allah da riwayoyin da suka gamsar, suka ba da gamsuwa cewa lallai sun gangaro daga wajen ma'aikin Allah, mu kalli me suke so su koya mana, mu ɗebi ilimi daga cikin, ba mu koya muna mu koma muna ƙoƙarin mu ce ya kamata su zo ta kaza ba. Yanzu idan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kalli Sayyidina Ali ya ce da shi, kai shugaba ne na duk wani mumini a bayana. Yanzu muna jira wannan jawabin sai in wata daga cikin matan manzon Allah ta ce ita ce ta ji annabi ya faɗa sannan za mu yadda. Idan wani sahabi a waje ya ji wannan, ya ruwaya ta zo mana sahabi wane ne ya ji annabi ya ce haka, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Turmuzi, manzo Allah wasu mutane guda huɗu sun kawo ƙarar Sayyidina Ali, saboda kamar yadda Ibn Taymiyyah din yake faɗa gaskiya ne, da yawa wasu suna so su ga laifin Sayyidina Aliyu saboda ba sa son. Saboda haka tun daga Yaman suka kullo wa'adi, alkawari cewa lallai yau ga laifi sun kama Sayyidina Ali, in an zo gaban manzon Allah a tashi a tabbatar wa da manzon Allah laifin nan na Sayyidina Ali. Imran ibn Hussein shi ya rawaito wannan hadisi. Manzo Allah yake cewa mutane guda huɗu sun haɗo alkawari suka zo gaban manzon Allah, lallai sai sun soki Sayyidina Ali. Da suka zo, na farkon su ya tashi a gaban su, manzo Allah yake, alam tara ila Ali ya rasulullahi sana'a kaza wa yanzu baka yi duba ba ya ma'aikin aikin Allah a tafiyan nan tamu abin da Sayyidina Ali yayi kaza yayi kaza? Manzo Allah sai juyar da kansa, fa arada bi waji, ya juyar da kansa. Sai na biyu ya tashi, shi ma ya sake faɗa, manzo Allah ya sake juyar da kansa. Na uku ma ya sake ya maimaita, ya kuma juyar da kansa. To na huɗu da ya tashi ya faɗa, sai manzo Allah ya kalle su ya ce, ma turiduna min Ali, wai me kuke nufi ne akan Sayyidi Ali? Manzo Allah sai da ya maimaita wannan sau uku, sannan ya ce, fa innahu minni wa ana minhu. Lalle Aliyu daga ni yake, ni kuma daga shi nake, ma'ana ni shi ne, shi kuma ni ne. Wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'di, kuma shi ne shugaban kowane mumini a bayana. Waliyu, waliyu, shugaban kowane mumini a bayana. Yanzu wannan annabi ya faɗi wannan, Imran ibn Hussein ya rawaito mana wannan. Yanzu muna jira mu ce sai a cikin ummahatul mu'minina tahirat sai wata ta faɗa sannan za mu sallama? To kaga ai mu kenan mun ba wa kanmu matsala kenan tsakaninmu da addini, mun ba wa kanmu matsala tsakaninmu da Ubangiji, mun ba wa kanmu matsala tsakaninmu da ma'aikin Allah. Ba namu ba ne mu zaɓi hanya, a namu mu shine kawai mu sallama in ya tabbata. To wannan shine abin da zan faɗa a nan.
Brilliant. Wanda ke kira kan line, salamu alaikum. Saura muna kama about little less than 10 minutes mu gama wannan tattaunawan ga. Salam, ya suna, daga na ke kira? Salamu alaikum. Ok, kamar wannan kiran ya drop, ya drop. Ba lokacin ya ka kira a mai da hankali ya so a yi magana domin za mu kulle phone lines nan mu bari Sheikh ya summarize muna, mun dawo mu samu dama mu yi sauran tattaunawa da shi. Sai kaga maganan da kai da zu yana make ka make good points. Point da ka make yana shiga ƙwarai. Kaga yanzu inda na taba wannan tambaya, na ce Saidina Ali ya taba cewa kaman manzon Allah ya ce shi ya zamo shugaban nan, halifan shi. Kowane ɓangare an ce mini eh, ya faɗi, wai akwai wannan record kamar ya faɗi ya ce kamar manzon Allah ya nominating shi. To kagan tun da akwai wannan abin manzon Allah ya faɗi, kaga in ka je ka ce kaman in aka ce Sayyidina Ali ya taba wannan magana, sai ka zo kana masa ka ce kaman a'a, ya kamata matan manzon Allah ta zo ta confirm kaman ta taba ji, bi ma'ana kana suspect kaman Sayyidina Ali makaryaci ne. Wannan kuma babba masala ne. Kana shakkan shi koko kana duban kaman bai fadan gaskiya kenan. Manzon Allah kuma ya yi magana ce Sayyidina Ali kuma mai gaskiya ne. Ke ta wurin nan ina kaman there's no need sai ka samu matan manzon Allah ko wani kuma ya ce shi ma ya taba ji. Kuma an ce muna kawai mumini kuma wai bai karya, wai mumini bai karya ba, kuma Sayyidina Ali kuma ka san mumini ne. Shi yasa wannan magana shi nan ya ji manzo Allah ya faɗi mishi, eh, in ba haka ba ya zai faɗi abin da yake yi ba haka ba ne, kuma mumini ne. In dai ba mumini ba ne, kaga na mishi wannan kallo. Amma tun da mumini ne, I don't think I am making shi up. Kira da ke kan line, a kai ne da only kiran da za mu ɗauka. Shi yasa a yi ƙoƙari a mika tambayan da ya so Sheikh ya yi bayani.
Mun sake dawowa da shi mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Ko muka samu da wani bonus call kuma. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum Mustapha, kana magana ne da Isiyaka daga Lagos.
Daga Lagos, to dan uwa, duniya na sauraron ka. Sheikh Habibullah daga Kano shi kuma yana tare da mu on Qibla FM, yana jinka.
Ina mika gaisuwa na da shi shehinka Habibullahi da gudanka Mustapha da ma'aikatan Kibla FM gaba ɗaya, ina muku gaisuwa.
Yana godiya. Thank you, thank you. Go ahead.
Kibla FM, Kibla FM radio matattarar ilimi.
Masha Allah.
Allah ya kara ɗaukaka gidan rediyo.
Amin.
To, Mr. Fahad, ni dai na saurari karatun Sheikh. To, mu dai sai dai mu ce to Allah dai ya kyauta. A yanzu dai a musulmai dai yanzu gashi in kana jin bayanin nan da kyau, Mr. Fahad. A wa'annan limaman da aka ce ga sunan ga sunan dai, a taƙaice in ka gani dai an rarraba kawunan musulmai. Kamar mu da ba mu da zurfin karatu sosai, gaskiya ana iya rarraba, za a rarraba hankalin mutane a irin wannan abu. Kuma sai a ce maka manzon Allah ne, kuma manzon Allah nan fa shi ɗaya ne, kuma shi ne aka ce mu yi koyi da shi. Sannan kuma in ka koma littafin da shi manzon Allah aka zo masa da shi, sahabbai ko kuma imaman nan fa gabaki ɗaya in ka bincika ba za ka samu sunansu ba ce fa. Sai ka samu Zaidu, shi ne kaɗai wanda za ka samu sunansa. To amma idan ka bincika a cikin hadisansu da suke karanta maka nan, da wuya ma fa ka ji hadisin da ta zo maka ka ji ma sunan Zaidun ciki. Inda kenan fa ni a ta ni za in ka kula sai ka gama duk wani mutumin da ma Qur'ani za ta zo maka da sunansa ma, hadisan nan ma kaman kin jinin wannan mutumin suke yi. Ba za ma ka ji sunansa cikin hadisan nan ba, Mr. Fahad. To a yanzu da yanzu limamai 12 inda ya ƙirga sunan, babu Abubakar.
A gyara sayuwa.
Babu
Muna jinka yanzu, muna ji.
Kana ji?
Na'am.
Kana, alright. Ya, babu Usman, babu Abubakar da sauransu, amma kuma ya kawo mana sunan wa'ansu guda 12. To, gabaki ɗaya malaman Ahlus Sunna ba su yarda da wa'annan limamai 12 na sannan ba, sai ta irin ta gefensa su shi ya yarda da su. Idan ka biyo ta gefen nasa yanzu, gabaki ɗaya Ahlus Sunna su kafurta ka. In ka bi gefen Ahlus Sunna yanzu, sai su gefensa su kafurta ka. To kaga Mr. Fahad, a gaskiya wannan abu ayi tunani da kyau, akwai lauje cikin nadi. Shekaran jiya ka yi shiri da wannan da Sheikh waye ne na naka na Josin nan da ya kira ya ce maka manzon Allah, yawa manzon Allah da ya je ya zo cikin su suka yadda da shi, sai suka amma ba su zubar da makamansu ba, to sai suka ibo wasu abubuwa suka fara rubuce-rubuce cikin musulunci. To irin wa'annan rubuce-rubucen fa, Sheikh Fahad, a mai da hankali din Allah, a kula da kyau, a kula da kyau. Shi imam a kula da kyau da irin wannan lamarin. Mr. Fahad, Kibla FM matattaran ilimi, Allah ya kara ɗaukaka.
Thank you so much. Mun gode dan uwa daga Lagos. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Wannan kiran ga kuma doki minti da yayi magana, lokacin mu ya kai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Mustapha Art, barkanka da ƙoƙari, barkanku da ƙoƙari.
Barka ka dai, wa ke kira, daga na ke kira?
Sunana Isma'ila daga Kano, injiniya daga Ashabul Kahfi.
To welcome to Qibla FM. Sheikh Habibullah wato Ali Alkali yana sauraron ka da mutan duniya.
To Malam Fuad, ina muku fatan alkhairi, ina wa Shehu Habibullahi Alkali barka da ƙoƙari, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara faɗin ƙirji.
Amin, amin.
Kai kuma wannan hidima da kake wa addinin musulunci, Ubangiji ya haskaka maka kabarinka da gidanka da gurin neman abincinka saboda manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
To daidai gwargwadon gudunmuwa da zan bayar kenan, Malam Mustapha, ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
Mun gode maka ƙwarai dan uwanmu daga Kano, Nigeria. Alhamdulillah, ina ce Sheikh, abin da ka zo ka wato deliver on Qibla FM ya je on the permanent record. Duniya an ji, wanda suka ji yanzu nan sun ji, waɗanda za su ji daga baya sun zo su ji, sun take note. Muka sake dawowa da kai Kila a samu wani wanda yake za su oppose wasu maganganun da yake kayi. Ina son ka doki the next 5 minutes ka summarize muna wannan delivery, sannan ka bada kuma magananka ta ƙarshe zuwa ga mutan duniya. Bismillah, Sheikh.
Ok, in ce me? In ɗauki 5 minutes in ce me kace?
Eh, za ka summarize muna abin da yake ka zo ka yi muna na karatu, sannan ka ba mu magananka ta ƙarshe, ya so musallama da mutan duniya. Na'am.
To, alhamdulillah. Muhimmin abin da yake na amfani a cikin irin waɗannan wato bahasosi ko bincike-bincike ko tattaunawa shine samun ilimi da farko.
Na'am.
Saboda da gaske shi ilimi haske ne. Kuma ya kamata ɗan adam a duk inda yake yi maraba da ilimi. Ilimi baya nufin sai ya yi daɗi maka a zuciya. Zai iya zamowa ilimin da zaka samu ba daidai da yanda kai expectation ba ne, wato yanda ka tsammani. Amma dai shi ilimi sai zalle zai wanzu yana nan ilimi. Kuma duk inda ka samu ilimi za ka ga akwai abin da za ka amfani da shi a cikin rayuwarka da kake gudanarwa ta yanzu da ta gaba. Kuma za ka ga akwai abubuwan da wataƙila a baya ka yi su da ya kamata gyara su sakamakon wannan haske na ilimi da ka samu. Sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ilimin da ke cikin ta baya karewa. Kuma Alƙur'ani kusan kana iya cewa shine littafin da Allah ya ba manzo Allah wanda yake mu'jiza ne. Ba wani abin da yake za a diddiginsa abu diddiginsa ba a je an tadda shi an samu kullinsa a cikin Alƙur'ani. Ƙur'ani shine wato mai rabi dukkan wani saɓani. Duk inda saɓani ya kai da girma aka ba a hankali, to sai an samu Alƙur'ani an je gaɓar da zai warware. Don haka sirar manzon Allah da tarihin sahabbansa da abubuwan da suka faru ilmomi ne masu yawan gaske. Allah yana gaya mana a cikin surat Yusuf, yana cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara. Hakika a cikin kissan nan tasu, ma'ana Annabi Yusuf da babansa da kuma ƴan uwansa da abin da ya gudana a tsakani, ai akwai abin da yake mai daɗi, akwai abin da yake mara daɗi. Amma haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu samfur, ya ɗauko kissa Annabi Yusuf tun daga farkon tasowar har zuwa kusan ƙarshe. Allah ya dunkule da mai daɗin da mara daɗin duka ya ba mu. Kuma a ƙarshe ya yi conclusion, ya rufe yake cewa laqad kana fi qasasihim ibra. Haƙiƙa akwai faffaɗan wa'azi, faffaɗan amfani, faffaɗan darasi, shine ibra, darasi li ulil albabi, ga masu zurfin hankali. Ma kana hadisan yuftara, ba wai zance ne kawai ake kagarsa a faɗe shi ba. Saboda akwai abubuwa da yawa da akan samu bincike ne yake tabbatar maka da cewa akwai guraren da aka yi wato kwaskwarima, aka ɗan gyara wani waje saboda wani abu ya tafi yanda ake, maimakon a faɗe shi yanda yake bisa hakika. Kuma kai duk sanda aka gyara ma ɗin, to an ƙara jefa ka wani duhu ne. A ban maka shi ko ba shi da daɗi ya tafi bisa haƙiƙarsa yanda ya taho, to shine hasken. Domin a nan ɗin ne za ka samu ibra, ka samu wa'azi, ka samu darasi, ka samu amfani. Yanzu ka ƙaddara mutum ya je ya samu mutane sun zo ba su yi sallah, ana neman a tada husuma da hayaniya. Wasu sun wanke kafafuwan da alwalar, wasu kuma sun ƙi wankewa sun shafi kanta. Ana nema a gabza rigima. Waɗannan suna cewa alwalar ku ba ta yi, waɗancan suna cewa ku ma wataƙila ta ku ba ta yi. Saboda haka ba za mu yi sallah tare da ku a masallaci ba, ko ba za mu yadda a cikin wani ya ba mu sallah ba, ko ma ba za mu yadda wani a cikin ba mu sallah ba. To yanzu dan Allah ta wace hanya za ka bi, ta wani tudu za ka bi, ta wani gangare za ka bullo Ka warware irin wannan misali inda aka wanda fa yau akwai rigingimu da yawa tsakanin musulmi, suna nan sun ci sun ki cinyewa, ba don komai ba saboda musulmi ba su yadda su nazarci tarihinsu nazari na ilimi ba, nazari na ibra ba, ba ɗaukan haske irin yadda Allah ya ba mu nazarin tarihi na suratul, wanda wannan shine asasin rikicin. Haske kan musulmi yana iya da zai samu wata kwana ya iya kau da ɗan uwansa musulmi, ko ya hana dukkan wani alkhairi ya iso gun ɗan uwansa musulmi, wanda kuma babu dalilin haka. Ɗan uwanka ma ɗan adam wanda ba ku haɗa musulunci tare da shi ba, ba a yadda kai masa mu'amala irin wannan ba. Amma sai ka ga mutum ya dawo, mu'amalar da ma mutum ba zai iya yi wa dutse ba, sai ya dawo ita yake so ya yi wa ɗan uwansa wanda suka haɗa kalimatu shahada tare. Kuma duk ba wani abu ba ne saboda rashin yalwata ƙirji da faɗaɗa shi da fahimtar sira ta annabi yadda ya dace da fahimtar tarihin musulunci ta hanya ingantacciya, sai dai ta mahangar da shi ya zaɓa yake so abin ya tafi haka. Yanzu in ka samu, la'alla ban sani ba ko ka taɓa haɗuwa da irin wannan experience a rayuwa, Allah zai iya sawa ka san wani mutum, ka yi mu'amala da shi, experience ya faru tsakaninka da shi, kai ka san wani iri ne, amma in ka je ka same shi a wata guri a wajen wasu mutane, sai ka ga sun ba shi wani irin matsayi da abin zai ɗaure. Kuma wataƙila da a gaban su za ka furta ka ce ba haka yake ba, kai ga yanda ka san mu'amalar da kai da shi, in ba kai wasa ba sai sun cutar da. Saboda haka su yanda mutane suke so ba haka ba shine a wajen Allah ba fa. Kai ne za ka yi ƙoƙari ka gano yanda abu yake a wajen Allah, ba kai ne za ka dinga shimfiɗa yanda kake so Allah ya yi ma mu'amala ba. A kai ne za ka ba Allah yanda yake so a yi masa mu'amala, to haka za ka yi. Shi sa wata aya can cikin suratul Jasiya Allah yake cewa: Afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Yanzu ba ka yi duba ba zuwa ga mutumin da ya riƙe son zuciyarsa ya zama shine ubangijinsa. Wato san abin da mutum yake so a ransa yana iya rikidewa bai zame masa ma ubangijin da yake bauta bai sani. To saboda haka abin da nake so in kulle da shi a nan, Allah mutane bai kamata saboda kai kana da wata fahimta sai ya zamo tunaninka shine duk wanda bai samu fahimta irin taka ba to kawai sai dai kai bindiga ne. Wannan ba koyarwar musulunci ba ce gaskiya. Koyarwar musulunci ta hakika ita ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah baki ɗayan ku. Igiyar Allah na ita ce kalimatu tauhid. Ku yi riko da ita baki ɗayan ku, kar ku rarrabu. Saɓanin ra'ayi bai zama uzuri na a rarrabu ba, a zama ba a tare ba. Musulmi ga baki ɗayan mu yau a duniyar musulunci, da za mu yadda sunanmu ‘ya'yan gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, to da mun warware matsalolinmu gabaki ɗaya wallahi. Saɓanin fahimta wannan cikin muna zaune cikin ruwan sanyi da kwanciyar hankali za mu dinga tattauna matsalolin da muke da saɓani a kansu a ilmance, muna warware su, domin in dai za mu sa ukuwa ‘yan uwantaka a tsakani, to za ka ga cewar insha Allah za mu fi ƙarfin shaiɗan, za mu fi ƙarfin annafsul ammaratu bisu, za mu fi ƙarfin duk wani aduwul islam. Sai ya zama musulunci a ƙarshe ya zama lalle al'umma ce guda ɗaya, wa anna hazihi ummatukum ummatan wahida. Wannan al'umma ce taku baki ɗaya, al'umma guda ɗaya. To gaskiya ba ni da buri, ba ni kuma da abin da nake so ga cewa wato mun sa a gabanmu, mun sa a cikin zukatanmu irin ƴan uwantaka ta musulunci. Yanzu da wani zai zo ya ce da kai, wane ka zage ni, sai ka buɗe baki ka ce wane ban zage ka ba, to abin da ya kamata fa shine ko da kunnensa ya ji sanda ka zage shi sai ce alhamdulillah, shikenan. Domin yanzu kunnensa zai iya kuskure ne ko ba zai iya kuskure ba? Ya kamata mutum ya sa wa ransa wannan. Abin da kake takama ka gani da ido ko ka ji da kunnen ka yana iya yiwuwa fa ka kuskure a ganin ka, ka kuskure a jin. Idan aka ba kace da mutum ka zage ni, sai ce da kai a ni ban zage ka ba, to dama kana so ya zage ka ne a asali?
Ko ba ka so ya zage ka ne a asali? To idan ya maka itirafi da abin da shi kake so a asalin cewa kai ya zage ka, sai ce ani ban zage ka ba. Dan Allah ba a samu waraka ta matsalar da take nema ta taso ba? Amma sai ga musulmi sun dage akan cewar hukuncin da suka yi wa wani, to fa ba gudu ba ja da baya. A daidai lokacin da yake ce musu, a ni ba haka nace ba, ko ba haka na yi ba, ko ban yadda da haka ba, suna ce a'a, ba haka ba ne, dole sai mun kakaba maka haka ka yadda, haka kace, haka kai. To ina haka za ta wayi gari? Ita wannan duniya fa da kake gani ba aljanna bace, ba wuta ba, gona ce, gurin noma ne. Idan aka yi haƙuri, yaushe ba a yi huɗa? Ba a yi haƙuri ba, ya aka samu lokacin huɗa? Ya aka samu lokacin shuka? Ya aka samu lokacin noma? Har a zo a samu lokacin girbi, har a tashi, har kowa ya zuba ƙwayarsa amfani a cikin buhu ya kama gabansa. Duk sai a baje ƙasa ƙasa fa da kokawa da gardandami har damuna ta wuce ba amfana da komai. To haka duniya take. In aka biyo gardandami da rigingimu da ba su da kan gado, to haka za a cinye lokacin wannan shukar ta wannan rayuwar ba amfana wa kai komai ba. Al'umma ta tafiya shekara 10, shekara 20, shekara 100, shekara ɗaruruwa, ta ƙi ta ci gaba. Kuma ba wani ba ne haya suke ci gaba, ba ruwan Allah, ba ruwan mala'ikunsa. Mu ɗin ne dai al'ummar musulmi muka tsai da ita guri ɗaya cak da rigingimu da fitintunu da jefe-jefen kasafe-kasafen juna da rashin fahimtar juna. To Allah Ubangiji ya haɗa kan musulmi baki ɗaya, Allah ya samu dace, Allah ya samu hannayenmu, Allah Ubangiji ya ƙarfafa ukuwa da soyayya tsakanin al'ummar musulmi baki ɗaya, har ma soyayya mu ta mana yawa, ta yalwaci, ta fi ƙarfin mu ma mu shiga mu ta son ragowar al'ummatan da ba musulmi ba, su fahimci cewa mu mutane ne masu alkhairi, ba mutane ba ne masu sharri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Beautiful. Sheikh wato Habibullah Ali Alkali, Kano State, Nigeria. Qibla FM muna maka godiya da ka zo ka deliver wannan karatu da kwanci hankali, ka amsa kuma tambayoyi. Muna fata ba da jimawa ba za mu sake dawowa da kai wani rana mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on akan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake ɗauka kiran mu duk lokacin da muke shiri. In kana da wani tambaya, kaya ka kira, amma ka sani Qibla FM ba kira gaya, Qibla FM ba zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya. Kai ko rubuto za ka rubuto wani abu, kaka yi shi gaya, ka prepare sannan ka zo. Sheikh da mutan duniya, muna hope dukan ku have a good night. Muna ce muku salam from Qibla FM.